Najeriya tana ci gaba da lallaɓar ƙasar Jamhuriyar Nijar domin cin moriyar wani gagarumin abu wanda ta sani idan dai ba ta hanyar ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, babu wata hanya wadda za ta bi domin ta mori wannan arziki. Tana yin duk yadda ya kamata domin ta ga ta mori wannan dama wadda take ƙoƙarin kuɓuce mata daga ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Za mu ji ƙarin bayani da masu sauran wasu rahotanni. Idan muka fara da batunmu na farko a yau, shugabar gidauniyar CSSP, gidauniyar tallafi ta ƙasa, ta bayar da motuna ko babura guda 10 ga jami'an tsaro na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, musamman ma police. Wannan kuɗi wanda jami'an tsaro suke amfanuwa da shi kuɗi ne wanda yake fitowa daga aljihun 'yan ƙasa lokaci bayan lokaci, wanda ake bayarwa domin aikin gina ƙasa. Su ne ake sayan kayayyaki daban-daban domin inganta kayayyakin aiki na jami'an tsaron birni da dazuzzuka. Kamar yadda aka bayyana dai, babura ne na zamani wanda jami'an tsaron police suke amfani da su, kamar yadda muke gani sababbi katakar, bayan da 'yan kwanakin da suka gabata aka raba sama da 2,000 ga jami'an tsaro FDS wanda suke aiki a cikin dazuzzuka. Yanzu kuma an buɗo shafi ko kuma babin masu aiki a cikin gari, wato police. Ba shakka kuwa zai amfani da wannan dama, kuma duk wani aiki da ake yi da wannan kuɗaɗen ayyuka ne wanda al'umma za su amfani da shi. Saboda haka muna ƙara kira ga 'yan ƙasa mu ƙara ƙoƙari. Gina ƙasa sai an daure, babu wanda zai gina mana ƙasa face mu. Wato shugabar gidauniyar ta yi, wato ta miƙa kiloluwa ga DJ na jami'an tsaro a ranar yau Litinin, ko kuma in ce yau Landi. Wannan abu ya yi matuƙar ƙayatarwa kuma abu ne wanda ya burge mutane da dama. Ana fatan nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a gani jami'an tsaro na cikin wasu wurare ko kuma wasu region-region ɗin su ma sun mori wannan tallafi da gidauniyar CSP take fitarwa. A Zandar kuma, kasuwar Dole wuta ta tashi a ranar yau Litinin. Lamarin da ya jawo ɓanna sosai ga 'yan kasuwa, musamman ma masu baza hajar su a cikin kasuwar domin su mori abin da suke sayarwa. Ita dai wannan wuta ta tashi ne sanadiyar cunkoso da wasu abubuwa inda ake zargi, sai dai har izuwa wannan lokaci ba a san takamaiman dalilin da ya sa wutar ta tashi ba. Ga cikakken rahoto daga Zandar.
Cikin masu rumfuna da wannan gobara ta cinye rumfunan nasu cewa yi.
Arewacinmu da gusuncinmu da gabacinmu da cikin tsakiyar kwantina, wallahi babu abin da ya saura na al'umma a ciki. To amma ba mu san ba ummul aba'isan da ya haddasa wannan abin. Muna roƙon gwamnati a yi bincike. In wannan ita lafiya ne daga Allah, a yi haƙuri. In kuma wani abu ne ya zo haka, to da Allah.
Miliyar 13 ne dai aka kashe wajen gina wannan kasuwa ta Dole mai yawan eka 8.6, amma duk da wa'innan kuɗaɗe da aka kashe, tsakiyar kasuwar rumfuna ne dai da 'yan kasuwa suka kafa domin su gudanar da kasuwanci, wanda hakan ne ma ya sa Alhaji Mamman Fari, shugaban 'yan kasuwa na birnin Damagaram, ya yi tsokaci yana mai cewa.
Wannan tsakanin duka runhunan wannan zana ne da zannuwa a wurin. Shine muka yi ƙoƙari muka raba wurin, muka dai bakin inda ya kama muka tsaida a nan. Allah ya taimake mu, mun gode Allah. Wannan tsaida da in ba da an ciccire wannan abubuwan ba, an yi ƙoƙari, to da gaba ɗaya kaso za ta ci. To sai muka yi ƙoƙari muka raba tsakani, muka yi ɗan takwarkwarin wuri inda wutar ta kama, aka yi haƙuri aka bar wa Allah al'amarin shi. Wallahi an wa Allah godiya, kuma addu'a inda aka yi suna magani. Wallahi Allah saka da alkhairi. Wannan abin da aka yi, kowa addu'a, wanda suke ƙofa ma ba su shigo ba, suna nan suna addu'a.
To ko ade na kasuwar ta Dole, Basiru Yakuba, menene suke zargin ya haddasa wannan wuta, kuma wa'insu mataki ne za su ɗauka don kada irin hakan ta sake afkuwa?
Kun san dai ruhuna abubuwa ne wanda akwai fil na electricity wanda waiwai wanda kowa wani suna ba wani, wani suna ba wani. Don yanzu dai muna tamma eske ba wajen fil wannan ne wuta ya fara. Mais pour le moment ban muke shi ne shi ma wannan tambaya ne muna nan muna a bincika. In mun bincika lokaci wannan ne muna gaya mutane jarida duka, muna gaya musu origin na wuta, menene ya masi dalili wanda wuta ya kama. Kenan ban mu yarda mu gani ruhuna irin wannan mutane suna yi abin da suka dama, a sa tol ƙarami, a sa zana, a sa mene da menene. Wannan duka kullum muna gaya cikin rapport mu, in mun gaya minister muna gaya musu ke kasuwa ruhuna a sauya su, a sauya su. Don yanzu lokaci ya zo, insha Allah muna sauya su.
A nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, tsokaci ya yi kamar haka.
Mun tar da wuta tana ci, kuma muka samu muka yi kiran masu kashin wuta su ma na hilin jirgi, muka ce su zo su kama.
Lalle an kakkama kuma wuta dai yanzu an ci ƙarhinta, alhamdulillah. Abin da dai za mu ce shine wanda suka yi asaran kayansu, a sunan duka manya-manyan ƙasan nan, General Darme Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Mahaman Lamine Zeine, muna musu gaisuwa kuma mu ce musu dai sai a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma za mu diba mu gani wannan abu, saboda ya kamata duk irin wannan abu ya faru kenan ya kamata a ce an buɗa a gani menene ya sa wannan abun ya faru.
Kusan awa 2 dai jami'an tsaro na kwana-kwana da na kasuwar Dole da 'yan kasuwar da ade na da'irar birnin Damagaram da ya tado motar ruwa aka samu dai aka magance wannan wuta da ta cinye dukkanin rumfuna na 'yan ligim da ke haɗe da 'yan nama na tsakiyar kasuwar Dole da ake kira Siri'a.
Da farko dai tawagar ta yada zango ne wajen gaishe shi da shugaban kasa General Rami Abdulrahman Tchiani bayan da suka karaso babban birnin ƙasar Niamey a ranar yau Litinin, inda suka gana da shugaban ƙasar suka isar da sahihiyar gaisuwa ta shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ga takwaran shi shugaban ƙasar Nijar General Rami Abdulrahman Tchiani a ranar yau Litinin. Tawaga mai ɗauke da babban sako da wasu abubuwa masu muhimmanci wanda suke da alaka da ƙasashen guda biyu gadan-gadan akan abin da ya shafi harkoki na mai tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan man fetur na ƙasar Algeria, Mohammed Arkab, ya kawo ziyara ta musamman ƙasar mu jamhuriyar Nijar, inda ya gana da takwaran shi Mamadu Tine. Ziyara ta musamman wadda take da alaka da ci gaba da bunƙasa harkoki na samu in samu tsakanin ɓangarorin guda biyu akan abin da ya shafi arzikin ma'adini na mai da ƙasashen guda biyu suke da shi. Duk da kasantuwar cewa ƙasashen suna fuskantar tsananin tsamin dangantakar diplomasiya tsakankanin su wanda aka kwashi sama da shekara 2 ana kai ruwa rana ba tare da an samu mafita ko matsaya akan rikicin ba. Amma wannan bai hana ƙasashen guda biyu su zamna akan teburin fahimta tsakankanin su ba domin a ga wata hanya za a bi domin a ci gaba da cin albarkaci na makotaka da yake akwai da kuma makamancin arzikin da yake akwai tsakankanin ƙasashen guda biyu. Tana daga cikin ƙasashen masu tarin ma'adini ita kanta ƙasar Algeria. Haka zalika kuma akwai hanyoyin da take so ta bunƙasa wannan abun nata, shine ta ci gaba da sayan abubuwa daga ƙasar mu jamhuriyar Nijar domin ta samu damar da za ta ringa tura wannan ma'adini ko kuma arziki na mai zuwa ƙasashen Turai. Wanda 'yan kwanakin da suka gabata ko shekarar da ta gabata akwai wani program ko tsari da ƙasar ta yi ƙoƙarin shiryawa tsakaninta da tarayyar Najeriya, inda kuma tsarin zai biyo ta jamhuriyar Nijar, wato za a ringa turo mai daga tarayyar Najeriya ya biyo Nijar, daga nan kuma ya shigo ƙasar ta Algeria. Sai dai kuma wannan aiki ya tsaya cika, amma a halin yanzu suna yin duk mai yiwuwa domin su ga yadda za su ga wannan al'amari an dawo da shi. Yanzu dai gadan gadan ba wannan magana ce ta kawo ministan man fetur ɗin ba, an bayyana cewa wasu maganganu ne wanda ba su kai wancan muhimmanci ba, amma in kaga kare na shinshina takalmi to ba shakka ɗauka zai yi. Kamar yadda muka sani dai akwai wani katafaren aiki na Sonatrach da ƙasar jamhuriyar Nijar take tafiyar da shi. Tattaunawa akan wannan batu shine muhimmin abin da tawagar ta ministan man fetur na ƙasar ta jamhuriyar Nijar Muhammad Arkab ta ba ƙarfi. Wato babban wuri inda ake haƙo da shi arzikin a ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda yake a arewacin ƙasar. Abu ne na musamman wanda kuma ƙasar ta bayyana cewa wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba shakka dai kamar yadda aka bayyana tattaunawar ta ba da ƙayi kuma an fahimci juna a ɓangarorin, wato tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka bayyana cewa tawaga ce ta manazarta da masu ilimi a kan harkoki na man fetur na ƙasar ta Algeria suka sauka ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika tawaga ta mai ko kuma tawagar minista ta ƙasar mu jamhuriyar Nijar ita ce ta yi maraba da ita tawagar ta ƙasar ta Algeria, kuma komai da komai ya tafi kamar da aka tsara. Babu wata yarjejeniya ko kuma wani abu wanda aka bayyana a halin yanzu wanda tsakanin ɓangarorin guda biyu suka cimma, amma za mu zira ido maga me za a bayyana ko kuma wani mataki ne za a ce an cimma tsakankanin wannan zama na musamman da aka yi domin a fahimci juna akan harkoki na arziki da yake akwai tsakankanin ƙasashen guda biyu.
Da farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana ta Asabar 23 ga watan Nasara, wadda ta ba mu damar mu halartu nan tare da gouverneur wajen wannan babban taro wanda waɗanda suka tsara shi suna son su ga sun ka tasu gudunmuwa ga hukuma na cewa an kawo tsaro da zaman lahiya a cikin Nijar gaba ɗaya, musamman a cikin wannan jihar ta Azawad. To bayan haka nan muna yi ma Waɗanda sun ka tsara wannan taron matuƙar godiya da suka yi lissafi, suka ga ya dace a zo a tattauna, a wayar da mutane kai bisa harkar sha'anin tsaro. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu alheri. Bayan haka nan, na gani cikin program gurin da waɗanda suka tsara wannan taron suke biya shine cewa ƙaƙane aka son a gani jama'a, ko in ce mutanen Azawad, ƙaƙane za su yi su kawo tasu gudunmuwa bisa harkar sha'anin tsaro da zaman lahiya da zamantakewa cikin al'umma. To ga amsa zan baku, kuma ku saurare da kyau, musamman waɗanda a hannun dama na. Jama'a, kamar kun ka sani, shi sha'anin tsaro ba sha'ani bana na jami'an tsaro su kadai. Na sha gan shi a cikin masallacin ne, na sha gan shi duk inda ya kamata. Don inda abu ne wanda ya shahi jami'an tsaro, da an jima da ƙariyar shi tun da jima. Yau sha'anin tsaro ya shafi kowa da kowa, babba da yaro, mace da namiji, laccizo, kowa da kowa ya kamata shi kawo tashi gudunmuwa bisa harkar sha'anin tsaro. To ina tsammanin shi a dalilin da ya sa wanga ƙungiya da aka ce ma CEPAS ta yi nazari, ta ga ya dace ta zo nan Intelwen, ƙasa mai tarihi, ƙasa ce mai tarihi, ina ƙara faɗi, ƙasa ce mai tarihi. Za ni kwatanta muku kaɗan mista tarihi, wanda bai sani bai sani. Jama'a, bayan wannan muna son ku saurare mu da kyau, matsayinmu na jami'an tsaro, ku ji abin da muke gaya muku. Shi Bahaushe ya ce wuta an san tashinta, ko in ce hatsari an san tashin farkon shi amma ba a san ƙarshen shi ba. Kuna saurare, kuna gani ƙwarai abin da ke faruwa cikin wasu jihohi na ƙasar Nijar. Kuma kun gani su waɗanga da muke yaƙi cewa 'yan ta'adda sun kawo wata alama na cewa suna son su ɗan zamna, su zamna nan cikin gundumar Cinta. Kuma kun ga alamomi 'yan kwanakin nan da sun ƙare. Yadda kun ga sun fara nan, haka ne suka fara wani waje har suka samu sun ka zamna. Kuma kun ga yadda ake yaƙi na a kore su, abin ana ta yi kawai ba yi. To me yasa ana ta yi kawai ba yi? Saboda suna da musamman a cikinmu, ko in ce a cikinku masu kama musu. Me yasa? Kun san Bahaushe ya ce ba a cikin gari sai ɗan gari. In sun ka zo, kun sani ba su zuwa su gama da talaka su mishi magana. Akwai wanda suke zuwa wajen shi, ko mai gari, ko kuma sai in ce hakimi, da shi suka fara. Kuma muna da shaidar cewa da shi na suka fara. Da in ba su samu amunan shi ba, ba su iya wasu abubuwa. A zo a ga hakimi, a ce mishi mu ne 'yan ta'adda, mun zo neman abin da suka ce ma zakka. To ina son daga yau kowa ya gane wannan abin da suka ce ma zakka ba zakka ba ce. In akwai malama nan sun san mi aka nufi da zakka, saboda abin da suke bai da alaƙa da musulunci. Mu shi ne muke ce ma sata. Ɓarawo ne ke zauwa shi buga ko da rana ko da dare shigo cikin gari, shi na neman hakimi ya ce a tara mishi mutane, yana so a bashi kuɗi. Hakimi ya kira mutane, shi ɗauki kuɗi, a ɗauki kuɗi a bashi ta yata. Wannan ba zakka ba ce, sata ce. Kuma wannan kuɗin, ku saurari da kyau, mina suka da su. Da su ne suka zuwa su ƙara sayo makamai, su zo su yaƙi jami'an tsaron ku, su yaƙe ku. To ina son jama'a a mai da hankali, a kawo goyon baya ga 'yan jami'an tsaro, a kawo goyon baya ga, me ce mishi, iko. Na gaya muku yanzu, ni ce inda abu ne wanda ya shahi jami'an tsaro, ko in ce shugabanni, da an jima da shi. Jami'an tsaro sun yi abin da suke yi kuma suna ci gaba da shi. Gwamnati ya yi abin da shi yi kuma shi na ci gaba da shi. A musamman nan jihar Tawa, kun gani kwana 10 da suka gabata, wato wannan babban mashawarta ta bisa harkar tsaro wadda aka ce ma Conseil régional de sécurité, A ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, da ta ga wannan ƙurar tana son ta taso a cikin wannan jiha, ta yi nazari, ta ɗauki wani babban mataki na haramta yawo da moto a cikin waɗannan commune biyu na département ɗin Cinta, cewa da commune ɗin Cinta da Kau. To, abin da nake so in gaya muku ko in yi kira gare ku, ina son jama'a su kawo goyon baya ga wannan ƙudurin, saboda shi ne ke ba mu dama, ke ba jami'an tsaro dama su yi aikinsu yadda kamata. Ba an ɗauke shi mana don ana son a cuta ma jama'a, a'a. An ɗauke shi ne don saboda a taimaka musu, don saboda in babu tsaron, kai mai kiwo ba ka zuwa kiwo, kai mai sana'a ba ka zuwa wurin sana'a. Saboda shi ne an ka ɗauki a gaggawa, an ka ɗauki wagga ƙuduri don a yaƙe su da kyau da kyau. Amma yaƙin nan, kamar na faɗi, ba mu kaɗai ke shi ba. Muna son shugabanni, cewa da hakimai da sarakuna, ku kawo muna goyon baya na tsakani da Allah, ba goyon baya munahuci ba. Tunda mun gani a wani waje akwai waɗansu da rana suna tare da iko, da dare suna tare da 'yan bindiga daɗi. Sai a yanzu a bi a farku me ya faru, mu mun san komai na faru, kuma za mu yaƙe su. Su bari tun batu bai lalace ba, don mun samu umarni da magabata. Duk wanda mun ka samu shaida cewa yana da hannu a cikin wannan rashin matsalar tsaron, za mu kama shi mu kai shi gaban hukuma a mai hukunci. A taƙaice, abin da muke son mu gai kenan. Muna fatan bayanin da muka faɗi ya karɓi wajen jama'a, kuma muna fatan duk wanda ya halarto nan wajen wannan taron, Allah shi mai da shi gidan shi lafiya. Allah ya taimake mu, shi kama ƙasar mu lafiya, shi kama jihar mu lafiya. Alhamdulillah, wa salam.